الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir a cikin wannan sura, Suratul Ma'ida, suran da ta tattara manya-manyan ayoyi masu muhimmanci. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi daga darasi na 29, daga aya ta 87 a cikin wannan littafi na Sahihu Tafsiril Jalalaini. Za mu tashi daga inda Allah ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين.
Da wannan aya kuma ta fara kira ne, ko ta fara da kira ne ga bayan Allah na ƙwarai waɗanda suka yi imani. Yanzu an jibge Yahudawa da Nasara a gefe, balle kafirai ko mushrikai. Shine kai tsaye Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, la tuharrimu, kada ku kuskura ku haramta tayyibati, abubuwa masu tsarki masu daɗi, ma daga cikin abubuwan da ahallallahu lakum, Allah ta'ala ya halatta muku. Duk wani abu wanda yake mai daɗi ko mai tsarki, idan musulunci ya halatta, to idan ka zo ka haramta, to kana son ka yi kokuwa da Allah kuma baka yi sa ba. Allah shine mai halattawa kuma Allah shine mai haramtawa. Abinda Allah ya ga dama yake halattawa, abin da ya ga dama yake haramtawa. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai isa ya shiga gonan Allah a nan ba, ya haramta abin da Allah bai ce ya haramta ba, ko ya halatta abin da Allah bai ce ya halatta ba. To kaga balle wani kuma a can baya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce duk abin da manzon Allah ya faɗa muku to haka ne, saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Saboda Allah ta'ala ya riga ya bashi recommendation. Ina fata an gane. Saboda haka duk wani mai matsayi inda zai shiga gonan Allah, to wannan shirka ne, kuma duk wanda ya bi shi a wannan ya zama mushriki. To haka kai ma karan kanka ka haramta abin da Allah ya halatta maka babban laifi ne, ko ka halatta abin da Allah ya haramta maka babban laifi ne. Shi yasa a gaba ya ce wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka. Malamai suka ce ƙetare iyaka shine ka halatta haram ko ka haramta halal. Wasu suka ce ƙetare iyaka shine a cikin halal ɗin ka ƙetare iyaka, tunda ya ce wala tusrifu, kada ku ƙetare iyaka. Kamar waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, an ce wala tubazzir tabzira, kada ku yi almubazzaranci. Kuma akwai waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ba sa ƙetare iyaka kuma ba sa kuntatawa, wa kana baina zalika qawama. Saboda idan baka da shi, ba mamaki imaninka bai kai ba, an zo ana neman taimako a masallaci, kai kuma abin da ke aljihunka 10,000 ne, ga kuma rikicin da yake gidanka ya kai na 8,000, ga iyayenka suna neman ka kashe musu wajen 5,000, ga wasu ‘yan uwa suna neman agajin 3,000, Ya kamata a samu ektaran 2,000 a cikin aljihunka. To in kai lissafi ya zama nawa? Gida suna neman 8,000, iyaye suna neman 5,000, sannan kuma abokai da 'yan uwa suna neman 3,000, kana neman ektaran 2,000, in an haɗa ya zama nawa? 10,000 kuma kai kake da shi. Saboda kawai ka je wa'azi ya ɗuma ka, kawai sai ka ɗauki 10,000 ka ce akara makallahu ga wannan na bayar fi sabilillahi. To ba yi sa'a ban an tashi daga wajen karatu ba ka yi sa karasa gidanka ba, sai dai ka ratse wani waje. Idan imanin ka bai kai ka yi haka ba, in ka yi tashin hankali ne, kuma addini bai ce ka yi haka ba. Amma wanda imaninsa ya kai, to zai ɗauki 10,000 ya bayar, kuma duk waɗannan abubuwa sai Allah ya hore masa hanyar da zai warware su cikin sauƙi. Shi yasa ko da wani kuɗin ya sake zuwa zai ɗauka ya bayar, ba abin da ya dame shi. Yasa imani imani ne, wala ta tado, kar ku ƙetare iyaka ko da wajen halal ɗin ne. Haka ma misali yanzu wajen abinci, a ce an kawo maka abinci gwargwadon cikinka, abin da kake ci bai wuce shinkafa gwangwani ɗaya da ainihin wake rabin gwangwani da kuma tsokan nama kaman guda uku, kayan miyan da za a sa maka bai wuce na ₦200 ba. Amma da ka zo ka zauna, a kawo maka farfesu na kaji, a kawo maka farfesu na kafa da kai, a kawo maka farfesu na kifi, a kawo maka shinkafa da wake da man gyaɗa, a kawo maka shinkafa da wake da miya, a kawo maka jollof da ainihin doya, aka soya maka dankali da kwai, aka zo aka ajiye maka. Tsakani da Allah, wanda zaka ci, wanda zaka bari? Wani irin ciki ne Allah ya maka? Idan ka ci abin da ka ci, sauran ya za yi da su? Wannan fa ana magana da NGRA ne. Mafiya yawansu su ne masu ƙetare iyaka, kuma Allah ya yi su marowata. Ba za a ga sun ɗauki dukiyansu sun kake a wajen ayyukan alheri ko ma 'yan uwansu ba, sai a wajen siyasa da wajen da ba da amfani su rinka tara abinci barkatai, su gagara cinyewa, su ɗauki sauran su ba da karnukansu, bayan sun ci kuma sauran a zubar a bola. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambaye ku. Wala ta'tadu, an ba ku dama ku goge wuya, ka ci mai kyau da safe, da rana ka ci mai kyau, da daddare ka ci mai kyau, ka samu yadi mai tsada ka ɗinka, ka sha ruwa lafiyayye, ka gina gidan sama. Allah ya taimake mu. Amma ƙetare iyaka aka hana. Yanzu ko mutumin da zai gina gida sai ya gina ɗakuna 50, mata nawa zai yi? Zai ɗebo duk zuriyansu ne? Ko kuma duk sauran ɗakin baki ne? Ko kuma zai yi kewa kansa, zai yi ɗakuna barkatai da yawa? In ka yi gadaje, annabi ya ce in ka yi gadaje suka wuce uku bala'i ne, musiba ce ga wanda ya haka. Don ka yi ɗakuna da yawa duk ka samu su gadaje, yau ka kwana nan, gobe ka kwana nan, jibi ka kwana nan, to me amfaninsa? Wani kawunka yana nan yana kwana a katifan ƙaiƙayi ko huntu irin na shinkafa. Wata goggonka saboda tsaban kuɗin cizon da yake tsohuwar katifanta koyaushe ba ta da lafiya, amma kun kasa ganewa, ka kasa taimakonsu, sai ka yi ɗakuna da yawa, ka yi gadaje da yawa. To an ba ku dama ku yi amfani da halal, amma kuma kar ku ƙetare iyaka. Saboda haka wajen abinci ka ci mai kyau banda ƙetare iyaka, wajen tufafi ka sa mai kyau banda ƙetare iyaka, wajen gini ma ka yi lafiyayye banda ƙetare iyaka, abin hawa ma ka sayi lafiyayye banda ƙetare iyaka, kai ko inda za ka zauna ne ma ka sha iska ka samu lafiyayye, amma banda ƙetare iyaka. Kuma ba zai yi wa ce kowa cikin abokanka ko danginka sai ya zama ɗaya da kai ba. Dole kowa sai ka taimaka masa ya zama daidai wa daida ba. A'a, idan Allah ta'ala ya mutum matsiyaci ne, to ko taron dangi ƙaro-ƙaro aka yi masa ba zai zama mai arziki ba. Duk yadda kuka yi, kaddara ma da za ku ɗauki dukiyoyinku ku danka a hannunsa, sai Allah ya kawo wutan da za ta ƙona lokaci guda, dukkan ku sai ku tsiyace. Yasa in Allah ya azurta mutum ba wanda ya isa ya hana, idan Allah ya tsiyata mutum ba wanda ya isa ya azurta shi. Amma akwai taimako.
Yasa ko da kana ba da taimako wa mutum yana narkawa, musamman a ce dan uwa ne, to haka za ka yi ta bashi, Allah yana baka lada. Amma dai Allah bai kaddara zai yi kuɗi ba. Sai ka sauke nauyin da yake kanka don kar ka je lahira ana tambayar ka. Amma ku zamo daidai wa daida ba zai yi ba. Za ga mutane sun fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, sai a gwada a ce ai ga wani ma ɗan uwansa ne, a ce a'a, wane yana da kuɗi, ya muka ga wane haka, ya muka gan shi a wargaje haka? Ba za a zai yi dogon bincike ba, sai a samu duk abin da aka bashi Allah ta'ala bai kaddara zai zauna a hannunsa ba. Gaban Allah ya kaddara ba zai zauna a hannunsa ba, ya aka yi ya kai ka sa shi ya zamo daidai da kai, yadda kake jin daɗi, kake da kuɗi, kake da walwala, ba zai yi ba, saboda Allah bai sanya shi a wannan layi ba. Saboda haka ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kai imani, la tuharrimu ma ahallallahu lakum, kada ku kuskura ku haramta abin da Allah ya halatta gare ku, wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, lalle Allah baya son masu ƙetare iyaka. Wa nazala, sai dai kuma wannan aya ta sauka ne kamar yadda malamai suka yi ta bayani, lamma hamma qaumun min as-sahaba, yayin da waɗansu mutane daga cikin sahabban annabi suka yi yunkurin an yulazimu sauma, su lazimci azumi a kowace rana, ba za su sha ruwa ba, wal qiyama, su lazimci tsayuwan dare, su kwana suna sallah, ba za su yi bacci ba, wala yaqrabun nisa, kuma ba za su kusanci iyalai ba, ba ruwansu da aure, watiba, duk wani abu mai daɗi ko mai farin ciki ba za su kusance shi ba, wala ya'kulul lahma, sun ce ma sun ɗaura wa kansu ba za su ci nama ba, domin nama yana sakalta ɗan adam, wala yanamuna alal firashi, ba kuma za su yi bacci a bisa shimfiɗa lafiyayye ba, sai dai su rinka bacci a ƙasa ko a kan karauno. Akraja aslahu ash-shaykhani wa ghayruhuma. Lalle hadisi ya tabbata, Imam al-Bukhari da Imam Muslim da waɗansu malamai sun fitar da wannan ruwaya. Lokacin da waɗansu sahabbai suka zo majalisan annabi ko suka zo suka tambayi iyalan annabi, aka faɗa musu ga abin da annabi yake aikatawa, sai wannan ya ce shi ba zai aure ba, wancan ya ce shi ba zai ci lafiyayyen abinci ba, wancan ya ce ba zai abu kaza ba, dukansu za su dukufa suna ayyukan ibada. To shine Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, wato ya musu gargaɗi kenan, duk abin da suka ɗauka ɗin nan ba za su iya ba, saboda Allah bai takura ka ba. Idan kana da kuɗi shikenan ba za ka ci kuɗinka ba, ba za ka more ba. To idan ka mutu ba ka yi sa'a ba, za a ci kuɗin a banza. To gara ma ko laifi ne ka ci, in ya so in ka je lahira ka yi bayani duka biyu, eh, ka amsa duka tambayoyin, saboda ka saba wa Allah wajen neman kuɗin. To ka ga wajen kashewa ka kashe, sai a ce to ya aka yi ka samu, me yasa ka kashe? Amma in ka samu kuɗi ta hanyar haramun, kai baka ci ba, ka tafi ka bar waɗansu 'ya'yan banza sun zo sun ci kuɗin a banza. Don ka je lahira dole za a tambaye ka. Don haka ba hana ka ka yi walwala cikin abin da Allah ya hore maka ba. Yasa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kai imani, la tuharrimu, kada ku kuskura ku haramta tayyibati ma ahallallahu lakum, dalalan abubuwan da Allah ya halatta gare ku. Ku ce ba za ku yi aure ba, kar ku yi haka, kun shiga gonan Allah. Ba za ku ci nama ba, kada ku yi haka, kun shiga gonan Allah. Ba za ku yi bacci da daddare ba, wannan kun shiga gonan Allah, kada ku yi haka. Ba za ku yi bacci akan shimfiɗa mai kyau ba, nan ma kun shiga gonan Allah, kar ku yi haka. A kowace rana za ku rinka azumi, kuna wahalan azumi, kada ku yi haka da sauransu. Wala ta'tadu, shine kar ku ƙetare iyaka, ku haramta abin da Allah ya halatta gare ku, ko kuma ku halatta abin da Allah ya haramta gare ku. Tatajawazu amrallah, kada ku ƙetare umarnin Allah. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, lalle Allah baya son masu ƙetare iyaka. Wa hadhihi al-aya, kun ga wannan aya, aslun fi tarki tanattu'i wat tashaddud fi ta'abbud. Aya ce da take gargaɗi mutum kada ya tsananta da ainihin dagewa, ya ce sai ya kai matuƙa na ƙetare iyaka wajen bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah bai yarda da wannan ba. Ya zana kan ji mamaki da daddare, ya mutum za a iya raka 1000 tsakani da Allah? Ban sani ba alaran ma, ya za a yi mutum ya raka 1000?
Da daddare. Kuma a kowace raka'a an ce ka karanta ya Razzaku, saboda za ka yi kuɗi, Allah zai raba ka da talauci. Shi wanda ya faɗa maka ba yana cikin talauci, ba shi ya masa katutu, ya gagara biya. Amma ya ce kai ka zo ka yi raka'a 1000, kowace raka'a ya Razzaku sau 1000, maganin talauci. Sai ka zo kai tayi, kai kwana 1000 kana yi, da yake akwai tuwa-tuwa ma a ciki. Don zai yi wahala a ce cikin dare guda mutum ya raka 1000, yau ka yi, gobe ka yi, ba zai yi ba, saboda babu natsuwa a ciki. Kun ga wannan ya dace da abin da Abu Isra'il shi ma yi. Ya ɗauki azumi a zamanin Annabi, ya ce ba zai zauna a inuwa ba, kuma zai tsaya a rana, kuma ba zai yi magana ba. Haka tun safe har rana ta faɗi sai ya kai wannan azumin. Annabi ya zo ya gan shi, ya sake ganinsa, ya ce, a me ya faru? Aka ce wannan ya Abu Isra'il ne, ya ce ba zai yi magana ba. Da annabin ma ba zai yi magana ba, ba zai magana da kowa ba, saboda ya ɗauki lazumi ko ba zai yi magana ba, ko ba zai zauna a inuwa ba, zai tsaya a rana. Kaga ga azumi, ga dukan rana, ga tsayuwa, sannan ga rashin magana, takuri nawa. Shi ya ɗauki alwaki saboda zuciyarsa, ransa ta raya masa cewa wannan aikin ibada ne, in har ya yi ƙoƙari ya yi wannan, Allah zai baki lada mai yawa. Sai annabi ya ce ayya, ke ku faɗa masa ya shiga inuwa ya zauna. Wannan ya gwada tsayuwan ranarsa bai da amfani, Allah ba zai baki lada ba. Tsayuwan da zai yi ba tare da zama ba, nan ma Allah ba zai baki lada ba. Ya ce ya yi magana wa mutane, rashin maganarsa Allah ba zai baki lada ba. Amma sai ya ce waliyutim masaumahu, ya cika azuminsa. Azumi yana da asali, amma duk sauran ba su da asali. Zuciyarsa ce ta raya masa haka. To ko kai ma wani lokaci ka sayi sabon carbi, ko wani ya je Makka ya dawo ya baka irin mai ɗiɗɗil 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 ɗin nan, sai ka ce to ka sa a hannunka, bari za ka zo kai ta ambaton Allah. Duk wanda ya zo sallama man haka maka, sai ka dan daga hannu haka, sai ka gwada musu ɗiɗɗil ɗiɗɗil. Eh, wato ba za ka yi magana ba. To kaga ko da ka ɗauki wannan ka gwada ka gani, za ga ka takura kanka. Amma da wace hujja? Wa ce kai haka? Annabi ne ya ce kai haka? Ko wani sahabin annabi ne ya ce kai haka? Babu. Abinda wani ya kirkiro musulunci bai goyi bayansa ba, wannan ke ake kira bid'a. Kuma ko kai Allah ba zai baka lada ba. Kwatankwacin irin wannan ne. Ai abinda Abu Isra'il din yayi, Allah ne ya kaddara yayi a gaban annabi domin ya zamo ishara. To shine irin wannan, banda ke tare iyaka ko wajen aikin ibada ka ɗauke ki da zafi zafi. A'a, mabiya yawa waɗanda suka ɗauki abu da zafi zafi wani lokaci sai ga sun yi laushi. To ba a son haka. Don gara kana ɗan ƙara zafin, kana ɗan ƙara zafin, kana ɗan ƙara zafin, shekaru suna tafiya, kafin ka je makura kuma sai Allah ya ɗauki ranka. To ka kana da ladanka, ba za ka yi ribas ba. Amma an kai ribas ba kuma ladan rabuwa zai yi. Yasa ba a son a zananta. Annabi ya zo masallaci sai ya ga waɗansu sun ɗaura igiyoyi. Ya ce, a igiyoyi kuma a masallaci saboda me? Suka ce ai ya annabin, ana sallah da daddare bacci yana kama mutum ne, shi kuma yana son sai ya kai ƙarshe. Yawan rako inda yake so ya yi sai ya yi, ko surorin da zai karanta sai ya karanta. To in mutum ya ɗan ji bacci sai ya jingina da igiya. Idan ya ɗan jingina da igiya, wannan shine zai ɗan taimaka masa. Annabi ya ce duk igiyoyin nan ku warware su. Ya ce duk mutumin da yake sallah na nafila ya ji bacci ya dame shi, to ya kwanta ya yi bacci. In ba haka ba to za a wayi gari yana zagin Allah, don zai rinka faɗin abin da ba ya fahimta. Kun ga kenan ake duk mutumin da zai takura kansa har ya fita daga cikin hayyacinsa akwai matsala. Ashe da ake ce ka ambaci Allah sai ka zama mahaukaci, an ka zama mahaukaci kuma shikenan an riga an cire maka taklifanci, ai ka riga ka gama. To dama dama in ka haukace za ka dawo saiti, in baka dawo saiti ba shikenan ran takin kiyama a haɗa maka tambayoyi masu yawa.
Ba wanda ya ce kai ta ambaton Allah, kai ta aikin ibada sai ka gigice ka fita hayyacinka. Annabi bai faɗi haka ba, kuma sahabbansa ma ba su faɗi haka ba. Saboda haka duk wanda ya bi wannan layi yayi kuskure. Wala ta tadu, kar ku ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, lalle Allah baya son masu ƙetare iyaka. Saboda haka wannan gargaɗi ne dangane da tsanani akan al'amuran addini. Wani lokaci za ga koda cikin sallah sai ga wani ya zo, an zo an yi sayya, ya ta tattaka ku gefe da gefe, ya yi wani haka, wannan na matsa, wannan na shi kuma na daɗa bajewa, yana daɗa ɓata sahu. Dama ya riga ya ci ƙaura irin ƙaƙƙarfan nan ne, sai ka ji kawai yana wani naushin ka haka. Irin wannan ne zai ga wani ya kama hanya kawai ya fita daga sahun ma, sai ce ni na, sai ka ji ya yi tsaki kawai ya ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ka tsaya daidai yadda kake. Shi mutumin in ya gane cewa akwai ɗan gab zai gyara, in kuma ba gyara ba akwai hanya ta nasiha yadda za a gwada wa mutane su rinka gyara sahu. Alhamdulillah masallatanmu da sauƙi, amma an ka jefa da kai a hankali. Waye karin bayani ne? Na'am, a nan ya kawo lamba ta farko, wato zai mana karin bayani. Me ya ce? Qala akbarna Abu Usman ibn Abi Amr al-Mu'adhdhin qala haddathana Muhammad ibn Ahmad ibn Hamdan qala haddathana al-Husayn bin Nasr bin Sufyan qala akbarna Ishaq ibn Mansur qala akbarna Abu Asim an Usman ibn Sa'id aw Sa'ad qala qala akbarani Ikrama عن ابن عباس رضي الله عنهما. حديثي daga Abdullah dan Abba ya ce anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen annabi wa kala ya ce inni idza akaltu hadha al-lahma, ya ce ya annabi, ni fa idan na ci nama irin wannan, in tashartu ila nisa, yana samun sha'awa da yawa. Saboda haka shi yasa wa inni haramtu alayya lahma, ya ce tunda yana samun haka to na haramta wannan nama. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladina amanu, ya kulan da kai imani, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, kada ku kuskura ku haramta abubuwa masu tsarki wanda Allah ya haramta muku, kada ku haramta wanda Allah ya halatta muku. Wa nazalat wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku, abinci wanda yake halal kuma mai tsarki. Al'aya. To wannan ruwaya da aka kawo, saboda ruwayan akwai magana a kanta, amma dai abin da yake gwada mana, duk abin da Allah ya halatta sai ya kasance wannan abu yana takura ka, to ba ce dole ka ci ba, ba ce dole ka yi amfani da shi ba. Saboda haka haramun ne ka haramta, ka bar shi a haka. Idan kai ba za ka ci nama ba yana tada maka hankali, to wani shi nama kuma in bai ci nama ba hankalinsa ba zai kwanta ba. Dama haka ne. Idan kai ka ci shinkafa tana daminka, sai ka ce ka haramta shinkafa, ba a haka. Ka bari a haka kawai, saboda abincin wani guban wani ne, guban wani abincin wani ne. To idan Allah ta'ala bai haramta ba, ba ruwanka da haramtawa. Kai dai kana da problem akan wannan abu, saboda haka ka ƙyale shi. Yanzu kaga wani haka ya abinci da man gyada aka bashi, hankalinsa ya ringa tashi kenan, ba zai iya ci ba. Amma ko manja ne idan ka toya da albasa ka bashi zai tande, ko ba abin da zai masa. Wani kuma manjan ne idan ya sha takin hankali gara man gyada. To duk abin da yake takura ka ko yake sanya maka wata cuta, to kar ka haramta. Sai dai abin da musulunci ya sani, duk abin da zai cutar da kai na inna naha, to kuma ka yi amfani da shi, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta maka wannan, saboda zai cutar da kai, zai halakar da kai. Amma kai ka ce haramun ne, baka yi ba. Ina fata an gane. Saboda wani lokaci laluran tana iya gushewa, in lalura ta gushe, to abubuwan da Allah ya halatta gare mu ko ya halatta maka, za ka yi amfani da shi. Amma in ka haramta, ya za ka yi ka warware?
In ka ce abu kaza haramun ne, kana shaida wa Allah ka haramta abu kaza, to sai wannan lalura ta gushe, to kuma sai ka sake jawabi ka ce kana shaida wa Allah ka dawo baya ka yi riba, ai ba zai yiwu ba. To kar ma ka shiga wannan layi, hatsari ne babba. Don haka ko da ya kasance nama ne ko wani abu makamancin wannan, to haramun ne ka ce ka haramta wa kanka. Ko tufafi ne, ko zaman waje, ko da ma gida ne. Duk wani zai zauna wani gida ya takuru gaba ɗaya, ko ya ce ya haramta ma kansa zaman gari kaza, ka takura wa kanka, Allah bai haramta maka ba, da waɗansu abubuwa makamantan waɗannan. Qala al-mufassiruna, amma ga abin da malaman tafsiri suka ce, jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawman, wata rana annabi ya zauna, fa zakaran nasa ko fa zakkaran nasa, shine yayi wa'azi wa mutane. Wa wasafa alqiyama, yayi bayanin ranan takin alqiyama. Walam yazidhum ala takwifi, annabi bai kara musu ba saboda me? Saboda sun riga sun tsorata. Farikan nasu wa bakau, mutane sun tsorata sun rikice, waɗansu ma sun fashe da kuka. Facce ma'a asharatun min sahaba, sai aka samu sahabbai wajen guda 10. Eh to ai sai ku kashe. In an kashe kuma ba a ɗorawa ko ya to nauyi ne masa yawa ko yaya? Eh? Ina za a iya ci gaba? Zahabai guda 10 sai suka haɗa kansu fi baiti Usman ibn Maz'un, a gidan Usman dan Maz'un, wanda yake dan uwa yake ga annabi wajen shayarwa aljumahi, wanda mun karanta tarihinsa cikin rijalun wani sawo. Waɗanda suka haɗu ɗin nan a cikinsu akwai Abubakar ne Siddiq, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Abdullahi bin Amr bin al-As, akwai Abu Dharr al-Ghifari, akwai Salim Maula Abi Huzaifa, akwai Al-Miqdad bin al-Aswad, akwai Salman al-Farisi, akwai Maqal bin Muqrin. Saboda haka in ka hada da Usman bin Mas'ud sun zama su 10. Wattafaku, suka yi ittifaki akan waɗannan abubuwa. Na farko, ala an yasumu nahara, suka ce daga ranan washe gari za su tashi da azumi a kowace rana. Wanda shi ake kiransa as-sawmul masrudu. Musulunci ya hana wannan. Amma akwai malaman da suke sassauci, suke cewa mutum zai iya kawai ya ci gaba yayi. Sai dai ina jin an duba cikin Ashmawi ma ya ambata as-sawmul masrudu an hana. Saboda in ka ɗauka akwai lokacin da zaka je ka sare ba za ka iya kai labari ba. Ya tabbata sahabi ya ɗauki nauyin zai yi wannan, ya ɗauki niyyan zai yi wannan, amma bai kai labari ba. Sahabin annabi balle kai. To suka ce za su yi ta azumi a kowace rana. Wa yaqumul laila, kuma kowane dare za su kwana suna sallah. Yaushe za a yi bacci? Yaushe za a yi taɗi da iyalai? Babu. Wala yanamu alal furuj, ba za su yi bacci a bisa shimfila ba. Su shimfiɗin masu kyau ba za su kwanta a kai ba. Saboda haka mutum a gidansa kawai sai ya samu fatan buhu, zai je shimfiɗa sai ya kwanta kan fatan buhu. Ko da ma da rana zai kwanta kan fatan buhu. Kun ga ya hana ma kansa jin daɗi. To lokacin ka gaji, gara ma ka samu wajen bacci lafiyayye. Don kai baccin ka tashi gine za ka tashi da kuzari. Amma ka kwanta bacci bai ishe ka ba, in ka tashi duk aikin da za ka yi dole a samu tawaya a ciki. Sannan wala ya'kulu lahma, suka ce ba za su ci nama ba, walal wadaka, Alwadak shine nama ɗanye wanda yake sanya shi ya bushe. Kusan mutanen da suna da dabara. Mutanen da ba su suna da maganin kwaɗayi da yawa. Jan nama za a samu, aka yayyanka, aka yayyanka, sai a sa a rana. Idan aka sa a rana ya bushe, idan aka sa shi a rana ya bushe, to lokacin da aka zo aka yi abinci, in an yi abinci sai a zo a murkusa shi, a murmushe shi a cikin miya kawai sai a kada. Idan ka rinka na ɗan abincin kana shan ruwa, kuma za ka daɗe yunwa ba ta waiwaye ka ba, sai dai ka rinka kora ruwa kai. Shine alwadak. A yanzu kan yana ganin kaya babu wannan, amma waɗansu tsofi suna yi a ƙauye. Har yanzu a ƙauye tsofi suna yin haka. Za ga wata jatuma an mata lahiya, an aka mata lahiya shikenan sai ta rataye nama, ta rataye nama. Idan Allah ta'ala bai haɗa ta da fitinannun jikoki ba, domin duk wanda ya taɓa na farko ya gane. Na ji wani ya yi kabbara, yana jin ya yi satan irin wannan nama kenan. Sai garan da aka bar maka rikon ɗakin, aka bar maka kiɗin, sai a zo a samu an ɓangashe, a ce waye ɓangashe ka? Ce daman na ji motsin wani ɓera, akwai wani ɓera da ya fitine ki a ɗakin nan, za a nema miki magani. Allah ya kyauta. Wala yakulu lahama, suka ce su naman ma ba za su ci ba, walal wada, da irin wannan busakken naman. Wala yaqrabu nisaa wa tiba, suka ce ba za su kusanci mata ba, ba ruwansu da wani abin daɗi ko abin kanshi gaba ɗaya. Wa yalbasul masuha, kuma za su sanya tufafi irin na fatu, fatan dabba. Da waɗannan jemammun fatun ne a da suke yin tufafi. Idan suka yi tufafi, mutum ya sa yau, ya sa gobe, ya sa jibi, a lokacin da ake tsananin zafi, sai ka ji abin ya dame shi, yana tinkaro mutane wari za a ji, saboda fata ce. Wannan ya sa lokacin da masallacin Annabi ya gume ranar Juma'a, sai aka ce ya ringa wanka. Malamai suka ce dalili shine don a magance wannan matsala. Shi yasa har abin ya zo kusan ƙasan nan, mutanen da a lokacin da masallatan Juma'a ba su da yawa, mutum zai fito daga ƙauyensu zai tsaya a bayan gari ya yi wanka. Idan ya yi wanka sai ya cire tufafinsa, sai ya sa a cikin jaka ko a cikin buhu irin saka yau ɗin nan, ya ɗauki mai kyau sai ya sa, sai ya shigo gari ya yi sallah. Wani ma za ka samu tufafinsa akwai bishiyan da tana kan hanya ne kawai ratayawa zai yi, lokacin babu barayi. Har ya gama hidimominsa a cikin gari ya koma, ya zo daidai wannan waje ya canza kayansa, wannan kayan da ya sallar Juma'a da su ya sake mayar da su cikin buhu. Domin waɗansu kayayyakin sai su yi wata 3 ba wanke su ba. Duk Juma'a za a sa su sai a mayar da su. Kaga wata 3 ya sa sau nawa kenan? Ya sa sau 12. Saboda idan ya sa zai rinka taka tsantsan, ba ko ina zai shiga ba, sai ya mayar cikin buhu da irin turarensu na da, sai ya sa kayayyakinsa na zaman ƙauyensu ko na zuwa jeji, sai ya karasa. To a wancan lokaci da yake mafiya yawan tufafinsu fatu ne, to shi yasa aka ce a rinka yin wanka. Sannan kuma aka ce a sa tufa mai kyau, kamar yadda waɗansu malamai suka yi bayani. Idan za ka zo masallacin Juma'a, to ana son ka sa tufa mai kyau. Ka lura, idan har mutum ba zai yi wanka ba, ba zai canza tufa ba, da yake mafiya yawan talakawa ne, to in aka zo lokacin zafi kuma babu fanka, to za ka ji zaman wajen zai yi daɗi? Zaman wajen ba zai yi daɗi ba. To shine suka ce su tufafi mai kyau wanda aka yi da gashin tumaki ko awakai, ko wanda aka yi shi lafiyayye da gashin raƙuma ko kuma na shanu ba za su sa ba, sai wanda aka yi shi Guidiguir kaman kirtani shi za su sa. Saboda mai? Saboda tsaban gudun duniya. Wa yarfadu duniya, sannan za su yi watsi da duniya. Wa yasihu fil ardi, walansu daga cikin su ma suka ce za su yi yawo a bayan ƙasa. Wa yatarahabu, za su zama ruhubaniyawa, ba ruwansu da auren mata, ba ruwansu da tara iyalai, Ba ruwansu da harkokin kasuwanci ko noma, ba ruwansu da kiwo. Saboda haka za su yi yawo a duniya, in kun hana su abinci ma, to za su ci ganyayyakin Allah da 'ya'yan itacen Allah domin su rayu. Domin ya ce abin da ya fi halalci, ya fi halalci shine 'ya'yan itace. Yanzu in ka je can cikin jeji ka samu bishiyan kanya, in ka ga dama ka lebo buhu guda, halal ne. Amma in ka ga kanya a gonan wani, wannan kuma sai ka nemi izininsa, idan ka taba, ka taba haramu. To amma in ka je ka ga kanya a gonan wani, ka kauce baka ɗiba ba, ka ce kai kana neman waɗansu 'ya'yan itace na Allah, ana shuka a lilliɓa ne, ana shuka aduwa ne, ana shuka gauɗe ne, ana shuka magariya ne, ana shuka ga abubuwa da yawa su kaɗanya, za ka same su birjik a cikin jeji. Sai ka ci wannan da safe, ka ci wannan da rana, ka ci wannan da daddare, ka je ka samu ƙoramar ruwa, ka ɗibi ruwa ka ɗora. To ka ci halal malak ɗinka. Kaga ba ruwan kama da farautan dabbobi, domin saboda su ma halittu ne na Allah, ba za ka taɓa su ba, tunda ba za ka ci nama ba. Amma 'ya'yan itace a cikin jeji, har da wanda baka sani ba, Allah ta'ala ya halatta maka. To shi yasa malamai suka ce abin da yafi halarci kenan. Dalilin da yasa suke encouraging mutane su shuka ire-iren waɗannan abubuwa, don cikin sauƙi zaka samu arziki mai yawa. Mangoro guda ɗaya zaka shuka, idan mangoro nan ta girma tana ba da 'ya'yan mangoro, kowace shekara mangorori nawa za a samu? Don ka shuka gwaiba guda ɗaya, gwaibobi nawa za a samu? Ga sunan da yawa. Sai dai a yanzu ba iya kiyaye waɗannan. Allah ya kyauta. Saboda haka suka ce za su koma su yi ruhubaniyanci a bayan ƙasa. Sannan kuma ga babban maganan, wayu jabbibul mazakira. Su 10 suka tattauna, suka ce abin da zai taimaka musu wannan shine gaba ɗaya kowa ya dake kansa. Eh, su dake kansu gaba ɗaya, ai aikin ibada yake so. Kagan ka dake kanka, me zai shagalar da kai? Babu. Kawai sai aikin ibada. Kana cin 'ya'yan itace, ko a baka abinci ko kar a baka, tunda Allah zai saukar da ruwansa a jeji, sai koma jeji kawai kai ta ɗiban 'ya'yan itace, kana shan ruwan Allah, kana bautan Allah. Suka ce za su dake kansu. Fa balaga zalika Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shine labari ya je wajen Annabi. Idan an duba abubuwa guda nawa kenan? Ai manya manyan abubuwa ne. Daman zai yi wahala ya buya wannan labari ya buya ce Annabi bai sani ba. Za su yi azumi kowace rana, za su yi tsayuwan dare, ba za su yi bacci a shimfiɗa lafiyayye ba, ba za su ci nama ba kowane iri, ba ruwansu da auren mata ko kusantansu, ba ruwansu da yin amfani da abu mai kyau. Sannan kuma za su sa tufafi masu kaushi, za su yi watsi da duniya, za su yi ta yawace yawacensu a bayan ƙasa tun da babu nauyin kowa a kansu. Sannan za su yi ruhubaniyanci, sannan kuma za su dake kansu. Abubuwa guda 11. Da labari ya je wajen Annabi, fa jama'a, ya ce duk a tattaro su. Aka tattaro su. Faƙala, sai Annabi ya ce, alam unabba, ya ce an ba ni labari, annakum ittafaqtum ala kaza wa kaza, an ba ni labari an ce kun yi ittifaki akan abu kaza da kaza, kun ce kaza da kaza. To da wannan ne waɗansu malaman suke cewa idan kana shugabanci aka zo aka faɗa maka magana, karka ce wa ya faɗa maka, karka faɗi sunan wanda ya faɗa. Ya kamata a sa ya sunansa, ko da ko tsegumi ne ko gulma ne, saboda za ka haɗa fitina. Ya ce alam unabba, ba an bani labarin kaza da kaza ba, haka ne? A matsayinka na shugaba abin da ya kamata ka yi kenan. Saboda haka an ce wane ya maka wazi ya zage ka, sai ka ce a kira shi. Lokacin da aka kira ki sai ka ce malam, an zo an faɗa mini ka yi wa'azi ka zage ni, ka faffaɗi maganganu iri daban-daban ka zage ni, alhali wanda ya kawo maganan yana wajen. A ni ban zage ka ba, a yaushe ko me na ce?
An ce ka ce kaza kaza kaza. Kun ga amfanin ɗaukawa kenan. To ga abin da na faɗa. Kun ga shi wanda ya kai masa maganan bai fallasa wanda ya kai masa maganan ba. Kai ma da zaka je karkace wa ya faɗa maka, sai ya ce to Allah ran manka ne faɗa. To ai kaga an haɗa ka da Allah ran manka. Don ko baka kore shi kai tsaye ban ka zo ka rinka mummunan gugan zana, da kansa sai ya haƙura da jan bakin saboda tsaban matsi. To shi yasa ba a son a buɗe ƙofar fitina irin wannan, sai a takaita. Amma in haka ya gabansa, kun ga idan gaskiya ne ya ce ai malam bai kamata kai haka ba, bai kamata ka ce kaza ba, ka ce kaza kaza bai kamata ba. Kun ga sai a gyara cikin sauƙi. Ko kuma ashe ni labarin da aka faɗa min ba daidai ba ne. To kun ga wanda ya kawo labarin daga nan zai fara gyarawa, ya fara kintsawa. Nan gaba idan zai kawo labari zai bari sai ya samu hakikanin labari tukuna sannan ya kawo. To shi yasa ake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wannan da shugabanni da talakawa koyi mai kyau ya tabbata muku daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faqalu bala ya rasulullah. Da annabi ya ce ba bani labari kun ce kaza da kaza kun yi ittifaki akai ba. Suka ce haka ne ya annabi, duk abin da aka faɗa maka nan da ka zayyana mana haka ne. Wa ma aradna illa alkhair. Suka ce wallahi amma fa ba mu nufi sai alheri. Mu muna son mu zamo tsantsan bayin Allah ne, ba ruwanmu da duniya, ba ruwanmu da komai na duniya, mu je wajen Allah muna masu tsananin bauta masa. Wa qala lahum, sai annabi ya ce musu, ya ce inni lam Umar bi zalik. Na farko dai ina son sanar da ku ni ma Allah bai mun umarni da haka ba. Saboda haka duk wanda ya ɗauki ɗaya daga ciki ya ce zai yi, to ba umarnin annabi ba ne, ba umarnin Allah ba ne. Don annabi ba a masa umarni da haka ba. Sannan kuma annabi ya ce inna li anfusikum alaikum haqqa. Lalle karan kanku suna da haƙƙi a kanku. Mutumin da zai zo kullun yana aiki aikin wahala, zaka fita kullun da safe ƙarfe 6, zaka je kai aiki sai ƙarfe 6 na yamma ka tashi, ka gaji, amma zaka zo masallaci ka takura kanka, ba za ka je gida ba sai an yi sallan isha'i. Wanda ka yi alola ma za ka yi ta gengedi, alolan kamata warware, ka yi salloli masu yawa da warwareriyan alola saboda tsaban gajiya. To sannan kuma ka je gidanka, da ka je gidanka kuma sai ka ƙi shiga, wani abokinka sai ya zo ana ta hira a kofan gida, ana gengedi ana hira, kai da shiga gida sai ƙarfe 11 ko 12. Sannan ka shiga da asuba ka fito sallah, daga nan kuma ka wuce wajen aiki. To ka tabbatar wallahi shekaru idan suka fara tura maka cuta, idan ta kama ka ba za iya warware ta ba, saboda jikinka yana da haƙƙi. Yasa kullum ake ce masu aikin ƙarfi in sun kai wani Munzali su haƙura, don idan baka haƙura ba sai jikinka ya amsa. Lokacin da za ka haƙura, in Allah ta'ala ya ƙaddara da wanda za su taimake ka shi kenan, sai ka nemi wani aikin da ba zai ƙarasa ka ba. Amma in ba haka ba, to wannan aiki ƙarshe halaka ka zai yi, a tsaye za ka mutu, baka kai lokacin da ake tsammanin za ka kai ba. Shi yasa in mutum yana aikin da zai wahala, to dole ya nemi lokacin da zai huta. Idan baka bacci, dole ka nemi lokacin bacci. In baka koshi, dole wani lokaci ka nemi abin da za ka koshi da shi. Domin kullum kana fama da yunwa, kullum kana fama da yunwa. To fa idan yunwan nan ta riga ta rafke kan baka yi sa a baranta ka cika cikinka, to fa sai gawanka. Don zai iya zama maka illa, mummunan illa. To kowanne akwai yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kai abin nan din moderating dinsa. To don haka shine annabi ya ce karan kanku akwai haƙƙi, fasumu, ku yi azumi ba hana ku ba, wa aftiru, amma ku sha ruwa.
Ku yi azumi daidai gwargwado, ku sha ruwa yadda ya dace. Wa qumu wa namu, da daddare ku tashi ku yi sallah, amma ku yi bacci. Ku yi sallah ku yi bacci, ba hana ku ba. Fa inni aqumu wa anamu, ya ce ni ɗin nan ina tsayuwan dare kuma ina bacci na. Domin Nana Aisha ta ce wani lokaci annabi yakan yi bacci, tana jin gwarcin annabi yana bacci. Kwarai da gaske. Lokacin da manzo Allah ya ta tunanin cewa kafirai za su iya kawo masa hari, kafirai za su iya kawo masa hari, sai ce ya Allah, ya ce a dama a ce a cikin mutane na, ya Allah ka kawo wani wanda zai yi gadi na. Zuwa can kuwa sai suka ji ana gyara makami. Annabi ya ce wane ne? Aka ce masa ai sahabi wane ne. Ya ce madalla. Nana Aisha tana ba da bayanin wannan hadisi, ta ce ba daɗe ba annabi ya yi bacci, sai da ta ji gwarcin annabi saboda ya yi bacci hankalinsa kwance. To me matsayin gwarci kenan? Aran ma. Eh, yana gwada kayi bacci, wato baka san ma ina kake ba. Domin duk wanda ka ji yana bacci yana gwarci bai san ina yake ba. Dalilin da yasa waɗansu fuqaha'u suke cewa in ka zo ko a masallaci ne in kai gwarci kai kaman wani rago, wanda ke ni na yi da yawa ko akwai yadda suke yi, kana zaune da mutum sai ka ji wani menene, wani gurnani ya fito. To ana tashi da abin da ya ce malam ka je ka yi alola, saboda lokacin da yake bacci na ya muku gurnani, gwarti ne, bai san ina yake ba. Ce ka je ka yi alola saboda baccin yayi nauyi. Mutumin da bacci yayi nauyi bai san har yana gurnani, to zai tusa ma bai sani ba. Yasa automatically aka ce je ya sake alola, saboda in ka tambaye shi ba zai iya baka bayani ba, bai san me ya faru ba. Amma kaga mutum ya gurte, ai bacci ya tabbata kenan, yayi nisa. Fa inni aqumu wa anamu, annabi ya ce ina tsayuwan dare ina bacci, wa uftiru wa akulu lahma wa asumu wa uftiru, ya ce ina azumi kuma ina shan ruwa. Wa akulu lahma wa dasama, annabi ya ce ina cin nama kuma ina shan farfesu. Kaga in baka sha kai maka nema. Wa man ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyaman sunna ta to bai tare da ni. Amma malamai suka ce sunnan annabi yin aure, sunnan annabi daɗin dadawa yin azumin nafila, sunnan annabi sallan dare, amma kuma zaka ɗiba ne daidai gwargwado. Ba yana nufin sunnan annabi ne cin nama ba. Cin nama in ka samu dama ne. Yawan ka samu dama ka ci naman ka ka more, ka ci soyayye, ka ci gashashe, ka ci dafaffe, ka ci farfesu. Har yawon wani ya kawo. Na'am. Sannan kuma sai annabi ya kara da cewa su makara da ilan nasi wa khatabahum. Lokacin da ya fito ya je ya samu mutane sai ya musu huduba. Kun ga wannan an yi jawabi wa mutane 10 nan ne. Fakala ya ce ma balu aqwamin, ya ce me yasa waɗansu mutane haramun nisa'a, suna haramta auren mata, wa ta'ama da abinci mai kyau, wa tiba da kayan kanshi ko masu kyau, wa nauma ko suna haramta bacci wa kansu, wa shahawati duniya da abubuwan daɗi na duniya. Amma inni lastu amurukum, ya ce wallahi ni bana muku umarni da wannan. Ku duba ku ga abin da ya faɗa wa mutane 10 nan da bambanci da abin da ya faɗa wa sauran jama'a gaba ɗaya. Inda annabi ya ga dama sai ya zo ya ce ku 10 nan ku tashi duk kujeru nan, ga abin da suka faɗa, kuma ba daidai ba ne. Amma annabi bai yi haka ba. Sai ce me yasa waɗansu mutane suke kaza? Saboda na waɗannan manyan sahabbai ne ya fito, ba mamaki ko waɗansu sahabbai sun yi haka, al'amarin nasu bai bayyana ba, saboda annabi bai san gaibi ba, sai abin da Allah ya sanar da shi. Ya ce don haka ama inni lastu amurukum, ya ce ni ɗin nan ban kasance ina muku umarni ba an takunu qissisina wala ruhbana, ku kasance kissasawa ko kuma ku kasance ruhbaniyai.
Ban muku umarni da wannan ba. Su ne malaman da muka ambace su a can baya na Yahudawa. Fa innahu laysa fi dini, ya ce babu a cikin addini na na musulunci, tarkul lahmi wan nisa, barin cin nama da ainihin auren mata, wala ittikhadhu sawami, ko kuma mutum ya je ya riki bukka ya koma cikin jeji ya ce ki kaɗansa ba ruwansa da mu'amala da mutane. Wa inna siyahata ummati, lallai buɗe idon al'ummata, at-sawmu, shine su rinka yin azumi a lokacin da ya dace, wa rahabaniyataha, kuma rahabaniyanci tsoron Allah na al'ummata shine aljihad, shine su yi jihadi. Saboda mutumin da zai je jihadi ai ba maganan zama da mata, ba maganan a ce abin da mu'amala da sauran mutane waɗanda suke masu zaman gari. Ya ce wa abudullah, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku kuskura ku yi shirka da shi da wani abu. Wa hujju, ku yi aikin haji idan kun samu dama, wa tamiru, ku yi umra idan kun samu dama, wa qimus salata, ku tsayar da sallolin nan a lokacin su cikin jama'a, wa atawu zakata, ku ba da zakkan dukiyoyinku, wa sumu ramadana, ku yi azumin watan ramadana. Fa innama halaka man kana qablakum, abin da ya halakar da waɗanda suka shuɗe kafin ku ku zo, bitashdid, shine sun tsananta wa kansu, shaddadu ala anfusihim fa shaddada Allahu alaihim, da suka tsananta wa kansu sai Allah ya tsananta musu. Fa ulaika baqayahum fi diyarati was sawami, waɗannan su ne burbuɗinsu da kuke ganin su a bukkoki a cikin daji da ainihin koguna sun makale suna bautan Allah, alhali ba a kallafa musu ba. Yasa Allah ta'ala ya ɗora musu kamar yadda muka karanta. Wa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, shine Allah ya saukar da wannan aya. Wa qalu, suka ce ya rasulullah, sune mutane 10 suka sake dawowa wajen annabi, suka ce ya manzon Allah, kaifa nasna'u bi aymanina? Suka ce mun yi rantsuwa. Ashe wani kawai da ya tashi abin da ya ce wallahi ba zan yi aure ba. Ɗayan kuma ya ce wallahi ba zan sake cin nama ba, wallahi ba zan yi bacci da daddare ba, wallahi ba zan yi abu kaza ba, wallahi ba zan sake zuwa Ningi ba, wallahi ba zan sa kaya iri kaza ba. Alhali Allah Tabaraka wa ta'ala bai haramta maka ba ka bari haka. To shi su da suka yi rantsuwa sai suka ce to mu fa yanzu mun gane kuskuren mu, amma yanzu abin da ya dame mu rantsuwar da muka yi, tunda mun ce wallahi, to ya za mu warware? Allati halafna alaiha, rantsuwan da muka yi, wa kanu halafu alama alaihi ittafaqu, duk abubuwan da suka yi ittifaki guda 11 nan sai da suka yi rantsuwa kai. Fa anzalallahu ta'ala, kaga Allah ta'ala mai sassauci ne, sai Allah ya saukar da ayar rantsuwa. Yasa wasu malamai suka ce a amma waɗanda suka zauna a zamanin annabi su fa sun ga abubuwa da yawa, sun ga abubuwa da yawa. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala zai saukar da ayar rantsuwa ba mamaki, shi yasa mutane 10 manyan sahabban annabi suka haɗu suka yi rantsuwa akan abin da suka yi har labari ya zo wajen annabi. Saboda kawai Allah ta'ala zai saukar da ayar rantsuwa domin kowa ya fahimta. Yasa waɗanda suka zo a zamanin annabi sun ji daɗin su gaskiya. Allah ya samu dace. To mai Allah ya ce al'aya, ayar rantsuwan ita ce aya ta gaba da za mu karanta, amma kafin wannan Allah ta'ala ya ce ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, wato ayan da aka saukar kenan. La tuharrimu, kada ku kuskura ku haramta tayyibati ma ahallallahu lakum, da halalan abubuwan da Allah ya halatta gare ku, wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka, ku tsaya a inda aka tsayar da ku. Kun ga wannan an saukar da aya a matsayin hukunci generally. Sannan kuma inna Allah la yuhibbul mu'tadin, lalle Allah baya son masu ƙetare iyaka. Wa kulu mimma razaqakumullahu.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Wakulu, Allah ta'ala ya ce ku ci mimma razaqakumullahu, daga abin da Allah ya azurta ku, halalan tayyiba, abinci halal mai daɗi. Sai dai malamai sun ce umarnin nan kashi biyu ne. Umarni na farko, ana maka umarni ka ci halal. A ƙarƙashin wannan, akasinsa haramun ne ka ci haramu, an hana ka cin haramu. An gane wannan? Sannan na biyu kuma, umarnin da ake baka ba dole ba ne, shine in za ka ci, ka ci mai kyau. In za ka ci, ka ci mai kyau. Saboda haka in ka zaɓa ma kanka kai ba za ka ci mai kyau ba, shikenan, ga kuɗi aljihunka, amma sai ka ce abincin gidanka a tuka tuwon masara, tuwon masaran ma ba tsari ba, sannan a yi miyan kuka, daddawan ma daga ƙauyen ku ka sayo daddawan, irin wanda idan ba a dafa sosai ba, in ka ci, duk wanda ka yi hannu da shi zai gane ka ci daddawa. Sannan kuma ka ce ba za ka sa nama ba, kuma ga kuɗi a jihunka. Saboda haka kana zuwa gidanka, kawo maka tuwon masara wanda ba tsari ba, aka kawo maka miyan kuka, kana buɗe ta sai ka ji duk falon ya gume gum gaba ɗaya. Amma ka zauna ka ci haka abinka, aka kawo maka ruwa ka kora a kai, kuma ga kuɗi a aljihunka, za ka iya sayan nama a sa a ciki, za ka iya ba da kuɗi a yi tsari wannan, za ka iya saya musu ko gas ko kuma gawayi ko kuma kananzir ko itace da yawa, domin saboda me? Saboda inda har daddawan ƙauyenku ne, ya kamata a ce tun da yamma za a ɗora tukunyar miyan, sai ta yi awa 1 tana tafarfasa, sai a zuwa kada an sa nama gijib, amma da kuɗi aljihunka ka ce a bayan ka ci abincin ka dama kana iya ɗorawa da ainihin Maltina ko Malta ko Maltonic, amma sai ka ce a'a, za a ɗebo maka ruwa a rijiya ko kuma a ɗebo maka a randa ka sha. To idan ka ƙi sayan Maltina ka sha, sai a ce ka yi haramu? Idan ka ƙi sayan shadda ka ce su taro za ka sa, sai a ce ka yi haramu? To shi yasa aya ta yi umarni da abu guda biyu. Abu na farko, ka ci halal, dole ne. Abu na biyu, ka ci mai daɗi, ganin dama ne. Ina fata an gane. Amma dai ku ci daga arzikin Allah, ku san arzikin Allah ne. Idan za ku ci, ku faɗi sunan Allah, bayan kun ci ku gode wa Allah. Sannan kuma kulu ɗin nan ba wai ya tsaya a wajen ci na baki ba ne, a'a, har da morewa. Kana iya gina gida duk ka sa tayal, sai dai kana da tsofi ka yi hankali kar su zame, don ko kai ne ma baka yi hankali ba za ka zame. Tayal ba za ka iya zamewa. Masu kuɗi nawa suka mutu a bahon wanka? Ba wanda ya isa ya sai bahon nan a wancan lokaci sai ɗaya ɗaya, amma da sabulu ya zame ya fasa kansa, shike na ya riga ya tafi. Saboda haka sai ka yi takatsantsan, ba hana ka ba. In ga dama sai ka ce a yi maka abin nan siminti ko a yi maka fulo irin na da. In ga dama ma ka yi daɓe da kunun ɗorawa kamar yadda mutanen da suke yi. To saboda haka abu na halal dole ne, amma abin da yake ba na wato na jin daɗi ne, wannan option ne, dama aka baka. Shine wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, maf'ulun wal jaru wal majruru qabla halun muta'alliqun bi wal ma'ana qulul halala tayyiba, ku ci abin da yake halal mai tsarki, mimma razaqakumullah, daga abin da Allah ya arzuta ku, wattaqullah, amma ku ji tsoron Allah. Shi yasa duk daɗin da kake ji, inda zaka sa tsoron Allah a cikin zuciyarka, ba hana ka ba. Idan ka ci mai kyau, ka gina waje mai kyau, ka tashi ƙarfe 3 babu wuta, a tada janareton gidanka, ka kunna AC, ko waje baka gani, ka jawo farfesunka ka sa shi a cikin oven, ka ɗumama ki, ka ɗora a cikinka, ka ɗauko Five Alive ɗinka Ka ɗora, ka je ka yi alwalanka. Idan ka zo, kaga duk raka'an da za ka yi lafiyayya ce. Saboda haka in ka ci mai kyau, to ka ji tsoron Allah, ka yi kuma ibada mai kyau, saboda baka da hurumin da za ka yi cuwa-cuwa wajen ibada, saboda Allah ta'ala ya riga ya azurta ka. Shine wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi antum bihi mu'minun, wanda kuka kasance kuna masu imani da shi. To ayar rantsuwa sai dai darasin mu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.